Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Istanash Voice Coach TV. Wato tasha ne da take kawo mana hanyoyi da dabaru wanda muke bi wajen furucin waƙa ko furucin magana, gabatarwa ko kuma sanarwa ko kuma yin magana a cikin taron jama'a. Ta yadda za ka ringa amfani da muryarka ba tare da tana rawa ko kuma ana samun tangarɗa ba kamar mara gaskiya. So a yau ma alhamdulillahi muna tafe da abubuwan da za mu nuna, shine abubuwan da ake amfani da su wajen yin furuci, shine guraben furuci. Za mu fara magana akan guraben furuci, sannan insha Allahu a bidiyon mu na gaba za kuma mu nuna su a zane yadda suke da kuma yadda iska take fitowa tun daga huhu ta fito ta zo ƙirji ta zo maƙwallato, da kuma yadda ake cizgunawa muryar a iskar ana takura mata, shine take fidda sauti kala-kala daban-daban irin wanda muke amfani da su a yarurruka daban-daban. Alhamdulillahi, a wancan karan mun tsaya akan yadda idan za a furucin waƙa, wato ta murya ta tsakiya, da ake sarrafa ta kuma ake amfani da su kala-kala. To wannan karan kafin mu zo murya ta gaba wacce za mu yi high da ita, to yana da kyau mu san ina ne guraben da muke amfani da su masu kansu wajen yin furucin. Tunda mun babba da misalai na muryar high ɗin da kuma ta tsakiyar, so ba sai mun ci gaba da maimaita abu ba. Yanzu ya kamata a ce mu zo da shi guraben furuci, idan ya so sai mu nuna su a zane, sannan sai mu magana akan yadda iskar take fitowa, sannan kuma sai mu nuna misalai yadda ake amfani da su kala-kala daban-daban. Kamar yadda muka sani, iska tana tasowa ne tun daga cikin huhu da yake a cikin cikinka, nan ne kamar pump ko kuma nan ne kamar kuttu inda iska take shiga idan ka ja ta, idan kuma za ka fito ta ciki kake matso iska take fitowa. So a inda muka sani, da akwai ga furuci kala-kala ko kuma da akwai haruffa kala-kala a cikin baƙaƙen Hausa waɗanda ake amfani da su wajen yin magana. Wasu suna da ziza, shine idan an zo furta su ana samun inda ake cizguna musu, sai wannan cizguna musu da ake yi shine yake fidda sautin nasu. Misali kaman a, idan ka taɓa maƙogwaronka nan zaka ji ya ɗan yi vibration, ma'ana ya ɗan yi abu kaman ziza, shine ake magana mai ziza. Da akwai marasa ziza wanda su misali iska tana fitowa ne direct ba tare da an cizguna mata ba, kamar sa ko ha, zaka ji ha gaba ɗaya babu motsi a nan maƙogwaronka. So mun san muna da huhu ta inda furucin yake fitowa, sannan muna da yawwa, mun san muna da huhu. Muhu shi wannan baya cikin gurbin furuci, yana dai daga cikin wannan kuttun iska ne inda iska take zama. Na farko a wasu, tunda Hausa muke yi, a wasu yarurrukan suna amfani da ƙirji kamar Larabci, da akwai haruffan da ake furta su da ƙirji. Amma mu da yake ba mu da harafin da muke furta shi da ƙirji, sai dai mu fara da kan maƙwallato nan, nan maƙwallato, tantanin maƙwallatan. Sannan muna da hanɗa, muna da hanƙa, muna da ganda, sannan da akwai haƙoran gaba, su ma suna cikin abubuwan da suke guraben furuci. Da akwai laɓɓa na sama da na ƙasa, da kuma zozon hanci, wannan hanyar ta hancin da ta shigo haka, zozon hanci. To da kuma da harshe, gaban harshe, tsakiya harshe da kuma can bayan harshe. Ina ta ganin da kuma sauransu, in ma da akwai kaɗan ne dai ban faɗa ba. Waɗannan su ne guraben furuci, guraben da ake cizguna wa iska, ake damunta yayin da ta zo fita, sai ta ringa fitar da sautin harafin da aka cizguna mata danshi. Yanzu kamar a, lokacin da iska ta fito ba abin da ya cizguna mata sai da ta zo doron harshe nan, ba can bayan harshe kenan, sai harshen ya ɗan yi sama ya haɗe da kusan hanɗa haka, ya kusan da sai ɗan bata hanya kaɗan, shine sai a ta fita. To takurewa iskar da aka sai kuma tantanin makwallato, shi kuma sai da ya vibration, ya ɗan yi vibration haka ya motsa, shine sai kalmar a ta fita. Kamar su ba, wanda shi wannan sai kun ga an leɓen sama da na ƙasa ya haɗe, iska kuma sai a turo ta. Sannan wajen turo iska shi ma Vibrating, makwallato yana yin vibrating sai ba ta fita. Shi sa sai a ce wannan 'yan leɓe ce, wannan bahankiya ce, wannan bagandiya. So wannan shine abin da nake son za mu yi ko kuma zan sanar da mutane a cikin wannan bidiyo namu na yanzu. Amma Allah yadda nan da next bidiyon mu za mu nuna su a zane, saboda su ne guraben da muke amfani da su wajen furuci, kuma da dai su ɗin muke amfani wajen rera waƙa. A haka za mu san ta yaya mutum zai gano yaya ainihin muryarsa take, ba sai ya kwaikwayi ta wani ba, sannan ya ƙoƙari ya saita ta, ya iya amfani da ita professionally. Kar a manta a ci gaba da subscribing wannan tasha ta mai suna Istanash Voice Coach TV. Ni sunana Isaac Tasiu Nasiru, da aka fi sani da suna Istanash, nake cewa a ci gaba da yi mana subscribing wannan tasha tamu, a ci gaba da yaɗa mana ita saboda yan uwa da abokanan arziki. Na gode, sai wani jikon idan Allah ya sake haɗa mu.